Muka ga ya kamata a yi wani abu. To dama na fara raddi mai taken wali kulli fir'auna ɗaga Musa saɗa. Duk lokacin da aka samu wani fir'auna wanda ya wuce gona da iri, to Allah sai ya ajiye masa Musa mai katuwar sanda. Shi yasa Allah ta'ala ya ce walaula daf'ullahi nasa ba'dahum bi ba'din la fasadatil ardu walaula daf'ullahi nasa ba'dahum bi ba'din lahuddimas sawami'u wa biya'un wa salawatun wa masajid yuzkaru fiha ismullahi kathira wa la yansuranna Allahu man yansuruhu inna Allaha laqawiyyun aziz. Wannan ita ce ƙa'ida. La'akari da wannan, wanda yake so ya ji me ya faru ya koma ya nemi raddi na ɗaya, wannan na biyu ne. Wannan mufsidin da kuka ji na kunna yanzu, a cikin raddin da na yi ya ƙunshi abubuwa ne guda biyu. Ya yi maganin cewa kalmar man kuntu maulahu, ya ce Shekul Islamu bin Taimiyya shi ya fara fassara kalmar maula da ma'anan almuhibbu, amma kafin Ibnu Taimiyya babu malamin da ya taɓa yin wannan fassara. Ni kuma na kawo ƙawami su na loga sama da guda 10 kafin zuwan Ibnu Taimiyya, na ce sun tabbatar akwai wannan fassara. Yanzu abin da nake jira, littattafan da na faɗa na larabci ƙawami su ɗin na ce akwai, a je a binciko sai a zo a ƙaryata ni, ni kuma ilmanci. Shi ya ce babu, ni na ce akwai, na faɗi littafin. To shi kuma sai ya zo ya ƙaryata ya ce babu, ga littattafan an duba babu. Dan na rantse da Allah ni ban faɗar abu sai na karanta na gani tukunna sannan nake faɗa. Wannan shine abin da ya faru. Sannan hatta su kansu 'yan shi'a da muke rigima da su, wanda yana ta cewa shi ba ɗan shi'a ba ne, amma ƙarya ne. Irin su yanzu a duniya su ake ce musu a shi'atul mutakhafuna baina awsatil muslimina, yan shi'a boyayyu a tsakiyar musulmi. A duniyar sunna babu saɓani wajen daraja tsakanin Abubakar da wani mutum. Bayan annabin ta ahli sunna sun ittifaki babu wanda ya fi daraja kamar Sayyidina Abubakar. Da kaga ana saɓanin daraja da Abubakar da wani, to kishiyar sunna ce, ba sunna ba ce. Kuma na kawo littafi sama da 50 a wancan karatun, hatta littattafan gida su Alburda, su Daliyar Shehu Usmanu Dan Fodiyo, su Miftahu Tafsir nashi, duka na tabbatar da wannan aƙidar su Shehu Abdulkadir Jilani a cikin Alguniya. To wannan mutumin yana da aƙidar cewa, kun je yanzu ya faɗi cewa Abu Talib, sai da na Abubakar ko rabin shi bai kai wajen daraja ba. Haka ya faɗa, kuma ya ce ba shi ake ba saboda ya rena wayan mutane. To za ku ji idan lokaci ya bayar inda wannan nazariya alaihi min Allah ma yastahiqu yana jinjina masa a matsayin malami ne gurzo, amma sai ga ɗan uwan shi, an gane ɗan uwan shi wanda suka samu saɓani da shi, yayansa, yana ce ma yayansa jahili. Wai ko da aka yi naɗa yayansa a matsayin khalifan Ƙadiriya, wai bai san adadin kabarorin sallar jana'iza ba. Wallahi wai shi ya tana mai ko a ƙoƙi ne ko a Madaba ne. Tsakaninku da Allah yanzu akwai adalci mutum ya kalli wannan yayan nashi ya ce masa jahili, sannan ya kalli Zakzaky ya ce masa malami? Akwai son zuciya ko babu? To na san cikin haukar da ya kwanan nan ya ce idan an kashe shi annaba aka kashe. Ya faɗa ko bai faɗa? Saboda wai shi annabi ne ya ce ya tsaya akan haƙƙin shi. Amma kuma fa ku duba da kyau ku gani, ai mutum magana yake bai san me yake faɗa ba. Shi yasa Bahaushe yake cewa baki ya san me zai faɗa amma bai san me ba. Ya manta Sayyidina Usmanu ya auri ƴaƴan Annabi Muhammad guda biyu, sun zauna da shi lokaci ya haɗa su. Ya faɗa ya ce ma Sayyidina Usmanu, Allah zai ɗauki rigar shugabanci zai sa maka, wasu za